Shikenan, sai ka je ka samu shayinka mai zafi, kana sha kana kallon sa yana shan wahala. Shikenan, sarkin lissafi. Dama abin da yasa aka bashi suna kwamfuta kenan. An bashi suna kwamfuta ne saboda kalman compute yana nufin calculate ne. Asali a tarihin kwamfuta an yi shi domin aikin lissafi ne. In ka duba su ENIAC, EDVAC, EDSAC, wayannan kwamfutocin duk aikin lissafi suke a wancan lokacin. Ci gaba da aka samu na duniya ne sai yanzu ya zama cewa kwamfuta aikin da yake na lissafi bai fi kaso 5 a cikin duka ayyukan da yake ba. A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi wani concept ne mai suna scope resolution. Na yi ta maganganu a kansa a videos namu da suka wuce haka, musamman a wajen for loops ma, sai in ce ai abu kaza a nan haɗa shi matsala ne, a wani waje kuma sai in ce yin sa ba matsala ba ne. So yanzu ina so in yi bayani akan a ina ne zai zama matsala, a ina ne ba zai zama matsala ba, kuma kuna ganewa da kanku. Misali, in ka ce hash include iostream using namespace std int main haka. So yanzu anan muna so mu koyi scope resolution in C++. A ƙa'ida na C++, idan ka zo ka ce int age, shekaran mutum, ka ce equal to 10, wannan yaron shekaransa 10 ko? Sai ka zo ƙasan nan sai ka ce cout age, computer fitar mana da shekarun nan mu kalla, ka yi display mana mu gani. Gashi nan ya ce wai wannan yaron shekaransa 10 ne. To case ɗin ba a can yake ba. Yanzu idan ka zo nan, ka riga da ka haɗa variable, sunan variable ɗinka age, haka ne? To yanzu idan ka zo nan sai ka ce int, misali bari in canza daga int in ce float age, shekaran wannan kuma 10 da rabi. Kun ga sunan variable ɗaya age, age, amma wannan float ne, wannan kuma integer ne. So zai yiwu? Bari mu kalla. Idan muka yi running haka, computer sai ce akwai damuwa. Me matsalan? Sai ya ce wai matsalan shine, bai faɗa matsalan ba, amma bari mu faɗa muku me matsalan. Matsalan shine ba za ka taɓa amfani da variable guda biyu masu suna iri ɗaya a wajaje daban-daban ba. Yanzu wannan variable ɗin sunansa age, amma shi integer ne. Wannan variable ɗin shi ma sunansa age, spelling iri ɗaya, shi kuma float ne, data type ɗinsa float ne. So computer ba yarda da haka. Idan kuma ka mai da shi integer, nan ma ka yi kuskure, saboda ba a declaring sau biyu, ba a halittar mutum sau biyu. So ba za ka halicci wannan variable ɗin sau biyu ba, ka halicce shi a layi na 5 kuma ka sake halittarsa a layi na 6. A'a, sai dai ka yi amfani da shi. Za ka iya sake yin haka, za ka iya yin haka int age equal to 10.5, ba ka yi laifi ba. Computer zai yadda wannan 0.5 ɗin ya fito maka da 10 zalla. Amma sake sa shi haka, bari ku kalla yanzu in sake sawa, in ce int age haka, in yi running. Kun gani? Ya ce akwai damuwa, line 6 akwai hatsari. So anan sai ka cire. Amma babu laifi a kanka idan ka ce wannan shekaransa 15 haka. In ka zo ka ce cout age, a tunaninku mai kwamfuta zai fitar? Age ɗin guda biyu ne, nan age ɗin mun ce 10, nan age ɗin mun ce 15. Kwamfuta zai fitar da 10 ne a nan ko 15 in muka yi running program ɗin nan? Ina so in ji ra'ayinku a comment section. So abin da zai faru shine kwamfuta zai fitar da 15 ne. Me yasa? Variable kamar jakka ne, kamar akwati ne. Akwati ne wanda aka ajiye 10 a cikin akwatin. Lokacin da ka zo ka rubuta 15, ka zo ka sake rubuta age, sai ka sa 15, to kwamfuta zai zubar da abin da yake cikin box ɗin ne. Ana kiransa overriding. Overriding shine sai ya rubutu akan wancan abin da yake cikin. Kawai sai ya ɗauka 15 sai ya ɗaura akan 10, sai ya zama 10 ya halaka, 15 ne rage. So in kai running yanzu 15 zaka kalla. Kun ga 15? 15 ya fito. So menene scope resolution? Yanzu anan na haɗa variable mai suna guda ɗaya tak, sunansa age. To anan bari mu zo mu yi wani aiki. Kawai ka buɗe curly bracket haka. Kun ga wannan curly bracket da na buɗe din, daga layi na 8 zuwa layi na 13 ana kiransa da scope resolution. So a nan wajen Daga cikin nan zuwa cikin nan zan iya sake halittan wani variable mai suna age. Bari ku kalla. Yanzu zan iya ce float age. In ba ku manta ba, ɗazu ya hana mu sa float age 10.5, cout age. So yanzu computer zai fitar da wannan age ɗin a mazamin 15, wannan age ɗin kuma zai fitar da shi a mazamin 10.5, saboda float ne. Float na riƙe number da point. A cikin wannan garin, ka ɗauka Kaduna, a cikin Kaduna za ka iya sake halittan wani variable mai suna age, amma a nan kan filin saman nan, kafin ka zo ka halicci wannan garin, ba zai taɓa yadda ba. So yanzu muka yi running haka, ba kun gani ba? 15 ya fito, 10.5 ya fito, bai ce ba zai yi ba. So wannan shine scope resolution. Na san yanzu ko babu komai ka dan fahimci mai scope resolution. To bari in gwada maka inda yake ta aiki, inda ake samun matsala da shi a loop, ko kuma bari in bar wannan ɗin saboda zai amfani. Kai ne kake so ka yi amfani da loop. Misali, sai ka ce for int I equal to 1, I less than 10, I plus plus. Computer, muna so ka fara ƙirge, da ka yi iteration ne, da ka yi ɗawafi. Ɗawafinka zai fara daga na ɗaya, daga na farko ɗaya, kuma za ka tafi ne har sai ɗawafinka ya zama ƙasa da 10, ma'ana guda 9 kenan. Bari mu sa less than or equal to saboda muna so yi guda 10 ne. In ka sa less than or equal to today, sai ya je kan equal to yake yin birki. Ka yi ɗawafi guda 10. Sa'annan duk bayan yin na farko ka sake ƙarawa da ɗaya, i plus plus kenan. Zan faɗa muku me yake nufi. Yanzu idan ka zo ka ce cout "My name is Muhammad" haka, sai mu sa end line. Wannan backslash n din yana nufin a karya layi. In ka fitar da sunan nan, sai ka bada space. Haka yake nufi. Yanzu idan kai haka a cikin nan wajen, wannan variable ɗinka, kun ga nan i ne ko? To wannan variable mai suna i din, ai ba kuma ta ba, wannan variable ne, tun daga shi na mun ce int i, kamar yadda muka ce float age a nan sama, kuma layi na biyar muka ce int age a layi na biyar, int age a layi na 13, int i, duka variable ne. So wannan variable naka mai suna i din yana aiki ne a cikin iya nan garin, daga buɗewan curly bracket ɗin nan zuwa rufewan curly bracket. Iya inda yake aiki ne, a iya Lagos yake aiki, daga line 13 zuwa line 16, kamar yadda anan nace muku daga line 8 wannan h din yake aiki zuwa line 12. So scope resolution ne, a iya cikin wajen yake aiki. In ka fita daga wajen ba zai aiki ba. So yanzu anan idan ka zo haka sai kai run. Wannan shine na farko ɗin nan, wannan shine na cikin scope resolution din mu. Gashi nan, "My name is Muhammad", ɗaya, biyu. To yanzu kuma idan ka zo nan ƙasan haka, sai ka sake kana so ka haɗa wani for loop, sai ka ce for int i equal to 1, i less than 10, i plus plus, sai ka buɗe bracket. Yanzu kuma anan sai ka ce cout, sai kai haka. To wannan shi kuma kun ga nan na sake halittar wani variable mai suna i, saboda scope resolution ɗinsu daban-daban ne. Wannan i ɗin inda yake aiki daban, yana aiki ne a Lagos daga layi na 13 zuwa layi na 16. Wannan i ɗin yana aiki ne a Abuja daga layi na 17 zuwa layi na 19. So i ɗin suna wajaje daban-daban ne, shi yasa zai yadda computer ba zai ce maka akwai damuwa ba. Kamar yadda ɗazu da na zo na gwada sa i a ƙasan nan, haɗa wani variable, ya ƙi yadda min taurin kai, amma da na zo na buɗe wannan curly bracket guda biyun ya yadda. To the same logic shi yake faruwa a nan wajen, the same logic ne, simple abu ne. So yanzu idan kai running wannan program ɗin, kun gani daga nan sai ya fara "My name is Ummi". In ka ɗirga shi ma guda har guda 10 ne. To yanzu bari mu kalla wani very interesting abu kuma. Yanzu idan ka zo ka ce for int i equal to 1, i less than or equal, sorry, eh haka, i less than or equal to 10, bari sa 12, i plus plus, sai na buɗe wannan curly bracket ɗin haka. Ba kun ga na buɗe curly bracket ba? Ina so in sake haɗa wani variable, ina so in sake haɗa mene? Wani variable, wani for loop kai, sorry.
Sai in ce for int, in ka ce i ka kwabar. Kun san me yasa? Saboda wannan i ɗin na layi na 22, line 22, i yana aiki daga layi na 22 har zuwa rufewansa layi na 27. To a cikinsa sake halittan wani i akwai damuwa, kamar a cikin Lagos ne ka sake buɗe wani gari mai suna Lagos. Za ka iya buɗe Ikeja a cikin Lagos, amma maganan ka buɗe Lagos a cikin Lagos haɗa faɗa ne. So computer ba zai yarda da wannan ba, ba zai ɗauki int i a cikin wannan ba, saboda a cikin scope ɗinsa yake. Sai dai ka ce int mene? Sai dai ka ce int j ko wani kalma na daban, j equal to 1, shi ma j less than or equal to 12, j plus plus. Muna so mu haɗa multiplication table ne. Ina so haɗa multiplication table. A nan sai in ce wa computer cout, cout haka, cout i j equal to I times j, end line. A nan a cikin nan sai mu sa end line. Shikenan, na haɗa multiplication table. Computer zai zo farko daga nan sai ya ce i ya zama 1, sai ya zo sai ya wuce nan, sai ya shigo cikin for loop na biyu, sai ya ce j ya zama 1 shi ma, sai ya shigo cikin nan for loop ɗin kenan, wannan na ƙasan, wannan na layi daga layi 24 zuwa na 28. Sai ya ce i, sai ya ɗauko number i 1 kenan, sai ya sa times a cikin wannan times. Wannan yana so times ɗin x ya zama times ne, j equal to, sai ya ce i 1 times 1. Yana gama 1 times 1 sai ya end line, sai ya sauko layin ƙasa, sai ya bugi bangon wannan layi na 28. In ya bugi bangonsa sai ya shigo ta baya, sai ya ƙara j, sai j ya dawo daga 1, j ya dawo 2. Computer sai sake 1 times 2, sai ya sa amsan 1 times 2 anan 2 ne. Sai ya sake 1 times 3, 1 times 4, 1 times 5, har sai ya yi 1 times 12. Sai ya zo nan sai ya ƙara. In ya gama running, kun ga dama nan zai yi zagaye su 12 ne. Sai in ya bugi bangon nan, sai ya buga nan na waje, ya gama da na ciki kenan, sai ya zo ya bugo na waje, sai ya shiga ta baya ta nan haka. Sai ya zo ya ƙara i da ɗaya, i sai ya dawo 2, sai ya sake 2 times 1, 2 times 2, 2 times 3, 2 times 4. J zai ta zama a 2 har sai, eh sorry, i zai ta zama a 2 har sai an gama j, har sai an yi 2 times 12. Sai ya fita a cikin wannan, sai ya je ya buga bangon for loop, sai ya zo ya ƙara nan, sai ya dawo 3, sai ya sake 3 times 1, 3 times 2, 3 times 3. Haka computer zai ta yin wannan aikin. In ka bashi aiki mai yawa, zaka iya bari running ku kalla wannan aikin yadda zai yi. In kai running wannan haka, a kun gani ba? Zai yi 1 times 1 1, 1 times 2 2, haka zai ta yi har sai ya yi 12 times 12. Kun gani? 5 times 12, 6 times, me nake kallo ne? Anya yana aikin na yadda muka sa shi aiki kuwa? Bari in ɗan yi ƙasan kalla. 1 times 1, 1 times 2, 1 times 10, 1 times 12, 2 times 1, 2 times 2, 2 times 2 times 12, haka ne. 3 times 3 times 3 times 12, 4 times 1, 4 times 2, haka ne, daidai ne. Yanzu to bari mu yi computer mugunta. Bari mu ce masa ka yi ɗirgen nan daga i equal to 1 har zuwa i equal to 1 million. 1000, 10,000, 100,000, 1 million. Wannan ma haka. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ko? A'a, sun yi yawa. O, daidai ne. Aha, so shikenan. Bari mu yi running. Shikenan, sai ka je ka samu shayinka mai zafi kana sha, kana kallon sa yana shan wahala. Shikenan, sarkin lissafi. Dama abin da yasa aka bashi suna kwamfuta kenan. An bashi suna kwamfuta ne saboda kalman compute yana nufin calculate ne. Asali a tarihin kwamfuta an yi shi domin aikin lissafi ne. In ka duba su ENIAC, EDVAC, EDSAC, wayannan kwamfutocin duk aikin lissafi suke a wancan lokacin. Ci gaba da aka samu na duniya ne sai yanzu ya zama cewa kwamfuta aikin da yake na lissafi bai fi kaso 5 a cikin duka ayyukan da yake ba. 5% of ayyuka ne yanzu a duniya kwamfuta yake yin su aikin lissafi. Sauran ayyukan yawanci ba aikin lissafi ba ne. Misali, yanzu ka duba game. Game ba lissafi ba ne, game abun jin daɗi ne. Duk da wajen ƙirƙiransa akwai physics ɗin game sosai. Zan fara kawo su a hankali a cikin videos ɗin nan, yadda ake programming na game da C++.
So za ka kalli physics ɗin game. Kai ka sha ka haɗa da lissafi, amma wanda zai buga bai da case da lissafi. Misali irin su video call, a wajen coding ɗinsu akwai lissafi da yawa, amma kai da zaka yi video call da ɗan uwanka baka buƙatan wannan. Su artificial intelligence, su design, yadda ake editing waye da sauransu, duk wannan ayyukan da yau computer ke da aka samu ba ayyukan lissafi bane. So amma dai har yanzu yana maintaining na wannan sunansa na computer, wanda ya samo asali daga kalman compute, which means to calculate. So mun haɗa computer da aiki, yana yin aiki, muna kallon aiki, muna jin daɗi. Kafin ya ƙara mana da cajin computer, bari mu kashe shi. So shine kuma bari in yi rufe da wani magana guda ɗaya. C++ ya fi Python sauri, Python ya fi kowane programming language sauki, amma ka iya mai sauki, iya mai wahala zai ɗaga maka hankali. Kamar mutum ne azumi guda 30, sai ka ce masa a yi sitta Shawwal. Wanda ya guda 30, guda shida ba zai ba su wahala ba. To amma ka ɗauka kuma sitta Shawwal ɗin aka fara, sai yanzu aka ce za a yi guda 30, to zai iya samun issue. So yanzu ka koyi mai wahala, ka iya C++ mai wahala. In ka iya mai wahala, koyon Python zai maka kamar shan ruwa ne. Amma in ka fara da Python, iya wannan zai zama maka tashin hankali. So dalilin da ya sa muka fara da C++ kenan mu ma a channel ɗin mun nan. Kun ga har yanzu ne ma fa yake 82,000, 83,000 da huɗu yanzu da biyar. Har yanzu ana wanne wannan outer for loop ba a ma gama da ciki ba, ba a ma dawo kansa ba tukunna kenan. Kuma yana da sauri. C++ is the fastest programming language.